وبارك على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين وعلى كل من صار على منواله بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa musulmi masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
4 yau ga watan Ramadan a shekara ta 1446, kuma cikin baka 4 dai ga watan Maris ko March ko kuma Azar da suke faɗi, 2025. Tayyib. Na farawa da addu'o'i. Allahumma yassir umurana.
Amin.
Wa barik lana fi a'marina wa umurina.
Amin.
Waj'alna min ibadika almuttaqin, المخبتين، الخاشعين، المؤمنين، المنيبين يا رب العالمين.
آمين. آمين. Amin.
اللهم سلمنا من العيوب.
Amin.
واجعلنا من المتقين.
Amin.
يا رب العالمين.
Amin.
Karanta tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya tambaya yana tambaya akan kiran sallah idan aka haifi jinjiri a kunnen dama da ta da ikama a kunnen hagu. Ya ce, malam, menene ingancin shi? Allah ya ƙara lafiya.
Gaskiya hadisin duk ba su inganta ba. Musamman ma hadisin ta da iqama in aka haifi yaro a yi kiran sallah a kunnen dama kuma a ta da iqama a kunnen hagu. Al-Imam al-Albani, wato Farisul Maidan akan hadisi a wannan zamani, Allah ji kanshi, ya ce da ya tafi akan inganta hadisin kiran sallah saboda hanyar wannan hadisin da'if ne, amma bai san ashe da'ifun ne jiddan ba. Har ya ce ya tafi zuwa ga hassanawar Ibn al-Qayyim, amma sai bayyana gare ni ba da'ifi ne kada ba, hadisin da'ifin jidda la yataqawa bi ghairihi. Wannan fa kiran sallan kenan, amma hadisin ta da ya kama shi kai tsaye bai ma inganta ba. Saboda haka a haifi yaro a yi kiran sallah a kunnen dama a ta da ya kama kunnen, wannan bai inganta ba a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma cikin Tuhfatul Mawdud bi Ahkamil Maulud na Ibn al-Qayyim yayi magana kan muhimmancin kiran sallah, cewa abin da ake so ya fara ƙwanƙwasa kunnen yaro zuwa duniya kalmar shahada. Wannan a ma'ana haka sai ka ce abu ne muhimmi, amma a sigar cewa hadisi shi ake maka magana. Har wani mai hikima ya rera waƙa yake cewa: adhanul mar'i hina at-tifl ya'ti wa ta'khiru as-salati ila al-mamati dalilun anna ma yahu yasiru kama bayna al-adhani ila as-salati. Yace kaga rayuwar duniya dududu kamar tsakanin kiran sallah ne da ta da iqama. Aka ce kamar ya? Sai ce a to ai kiran sallan da ake a kunnin yaro, kaga ya tafi a kan ra'ayin kiran sallan ke. Yace to kiran sallah ake a kunnin yaro, ya ce duk inda ka ji kiran sallah ai za ta da sallah ko? To kai da aka yi ma kiran sallah a kunne kana jariri za ta da sallah, amma fa in ka mutu. To shine ce adhanul mar'i hina at-tiflu ya'ti, kiran sallar mutum lokacin da jinjiri ya zo an kira sallah, amma wa ta'khiru salati ila al-mamati, a jinkirta sallah sai lokacin da ya mutu. To yin haka dalilun, ashe dalili ne anna mahyahu rayuwar kama bainal adhani ila salati, kamar tsakanin kiran sallah ne a masallaci zuwa ta da mana in ka fahimci tsakanin kiran sallah da kuma qad qamatis salat shekara nawa ne? Na tambayar ku, tsakanin kiran sallah da ta da sallah, da zuba mu yi sallah ba, lada ne da ya kiran sallah, ta da sallah an shekara nawa? An yi sati kwana nawa? Ai ko mintuna. Ita to in ka fahimci haka, kai ma an kira sallah a kunninka, to za ka da sallah a kanka, tunda ka fahimci Tsakanin kiran zarar sallah ba tsayi, kai ma rayuwar ba ta da tsayi. Wannan baiti ne mai matuƙar ma'ana ƙwarai gaske, amma dai hadisin da kun ji ma'anar shi bai inganta ba. Allahu a'lam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Allah ya ƙara kariya.
Wa iyyakum.
Allah ya ƙara imani. Amin. Yake cewa malam, ba ni da buri irin na gana haddace Alƙur'ani mai girma. Taimaka min da hanyoyin da zan bi da cimma wannan buri nawa.
Wallahi wannan buri ne daga cikin mafiya girman burace-burace ga mumini a duniyar nan. Allah kai mana wannan kyauta ɗin. Abinda zan gaya maka na ƙoƙarin samun haddan Ƙur'ani, farko tukun kar ka bari shekaru su ƙwace maka. Wani malami yana cewa mai neman hadda kar ya bari ya shallake shekara 25. Sai muka ce a wannan bayanin ka ne kawai, ba abin da Allah bai iya ba. Ya shekara 90, shekaru kusan 5 ko 10, ta yi walimar haddace Ƙur'ani a Pakistan at the age of 90. Wallahu ala kulli shay'in qadir. To amma dai ko ba a gaya maka ba, lokacin ƙuruciya ƙwaƙwalwa tana ɗanya-ɗanya, to a lokacin ne fi dacewa. Shi yasa kaga magabatanmu suna ƙanana suka kammala hadda. Imam Suyuti yana shekara 8 ba haka ba. An gane ko? To wannan kenan. Na biyu, ka tsarkake niyya. Kar kai dan a ce da kai gangaren hafizi gwani kaza kaza. Kai dan Allah kawai. Abinda aka yi bisa ikhlasi sai ga alkhairi ya zo. Ikhlasi na da alkhairi ƙwarai, sai Allah ya bayyana ikhlasi in dan shi aka yi. Allah ka sa mai komai domin kai. Na uku, naci. Misali, idan kana son kullum zaka haddace shafi, to fa ka dora ma kanka sai ka yi bitan wannan shafi, in ta kama kamar sau 50 aƙalla. Sau 50. Misali, za ka maimaita aya ta 282, ayar bashi. Ya allazina amanu idza tadayantum, sau 50. Ɗaya daga cikin limaman harami a yau, Yasir Dausari, hafizahullah, ya ce malaminmu da ke karantar da mu Ƙur'ani a Sheikh Ibrahim Al-Akhdar, ya ce ai baka da wata hanya inda magana hadda ne illa maimaitawa kawai. Maimaitawa. Wasu suna ganin a akwai fahami, yawan irin fahami. Sai a rubuta maka sani ƙure ka falatan sai, kuma yana yansai ɗin. So, ni ina gani dai maimaitawa, naci, shigan sojan badakkare. To mu sai kaga lokaci muna son mu yi wannan, mu yi wannan. To Qur'ani yana son ka bashi lokacinka. Wani yake cewa Qur'ani yakan ce in ka bar ni da wata ɗaya zan barka da shekara ɗaya. Wai yana ma ɗalibin ilimi magana ce, be careful. In taraktani bi shahrin taraktuka bi sana. Wa in taraktani bi sanatin kaifa tajiduni. To wannan muhimmi ne. Sannan kuma abu ne muhimmi ka lazimci riwayar malami ɗaya. Kar ka raba hankalinka riwayar wani, ka bari tukun in ka nuna ka shiga qira'at. Ai kun fahimce ni ko? Yawanci ai muna karatu da riwayar waye Hafs an Asim, tare da ba ita ce riwayar ƙasar mu ba. Mu Warshawa ne ai. Riwayar Uthman bin Sa'id Warsh al-Masri al-Majirin, wato wane ne? Nafi' da shi da Qalun, Isa ibn Mina, almajiran Warsh ne a Madina, afwan Nafi'. Kamar riwayar Warsh da take mutane takan wahalar da su. To ba wannan ba ne, Allah dai ya rubuta marwar Imam Hafs shahara. Duk limamin harbi ba wanda ke karatu in ba da riwayar Hafs. Masana da qira'a Al-Juhani mayan qira'at ne, in ka ce maye kasa abin da washe yake nufi. Amma ba mai karatu in ba da riwayat. Kila dokar ce, ƙa'idar ce kawai, kar ka shata ta hankalin mutane. Al-Huzaifi da sauransu misali. To nake cewa ka lazimci ruwaya ƙwaya ɗaya. Sannan abu ne muhimmi ka lazimci mushafi ɗaya. Ƙwarai.
A ce da wannan mushafi na fara da shi na haddace kuma abin. Shi ma yana akwai alaƙa tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa da idanu. Sannan ka kiyaye sabo. Aha. Domin wattaqullah wa yu'allimukumullah. Ko da dai suka ce wannan aya ba za su zama dalili akan. Ai da sai Allah ya ce wattaqullah wa yu'allim, ba ɗauri ba ne, wa yu'allimu ya ce. So ayar ba dalili ba ne akan neman ilimi. Amma dai baka kuɗin ya ce wa yu'allimukumullah. Ya kulla taqwa da ilmantarwa. Amma ka koma Arabiya, wattaqu talab ne. Ko yu'allim majzum jawab lit-talab. To ba daure aka yi ba. Yu'allimukum. Sai dai ka ce in tattaqullaha yaj'al lakum furqana. In kun tsarki sai Allah ta'ala ya baku. Ina furqan? Akwai furqani sama da Qur'ani? To wannan muhimmi ne cikin abin da ya kamata. Sannan kuma kai ƙoƙari ka sami group na abokanai, kawai Qur'ani kuka sa gaba. Da kun haɗu ba kwa magana komai sai Qur'ani. An taɓa ƙungiya a nan cikin birni mai suna Shababul Qur'an Murattal, gangamin matasa masu tartili. Ba za ka je mana ƙwallo ba, ba magana komai, kawai sai Qur'ani. Shi yasa idan ka je harami a Makka ko Madina, ba wani littafi a cikin shelf ba Qur'ani. Kawai Qur'ani ne. Hadda Qur'ani irin na masu special education din na makafi da ka taba na mamaki. Hannunka zaka je kurzunu, amma sun san me suke tabawa. Allah da ikonsa. Makaho fa wallahi sai karanta innal ladhina qalu rabb, kai ka buɗe ido gulu-gulu baka gani ba, amma shi yana yi. Abin mamaki. Allama al-insana ma lam. To wannan muhimmi ne. Sannan ka mutunta Qur'ani. Qur'ani yana da haƙi ɗaiɗaiɗai guda 16. Daga ciki sanin fassarar Qur'ani na taimaka ma haddace shi. Allah kuwa. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa. To me Allah ke nufi? Ba sa kallon raƙumi ya Allah ce to ka kalli raƙumi mana. It enhances your memorization, yana taimaka ma hannu. Shi ma muhimmi. Sannan kuma abu ne muhimmi wajen haddace Ƙur'ani, ka ringa kyautata ma mahaddata masu ba da lokaci wajen karantar da mutane Ƙur'ani. Wannan muhimmin lamari ne. In dai za a ɗibi kuɗi mai yawa a ba mai karantar da lesson teacher, yana karantar da geography, ICT, kaza kaza kaza. To sahibul Qur'an fa. Kuma mu daina raina Qur'ani a ce ai arewa ba mu da ilimi sai kudu. Hadda Qur'ani nan ba mu da ilimi, hadda Qur'ani mu. Gaya min Afirka inda kake da zunzurutun mahaddata irin Najeriya kuma irin arewa. Ma ka ce ai ba mu da ilimi, kai ne baka da ilimi. Ka ɗauka turanci boko shine ilimi. Da turanci ne. Saboda haka a daina raina. Ban yadda ka ce mu da ilimi, ban yadda ba, sai dai kai ne idan ba gane concept na ilimi. A Kano nan zaka samu malamin da zai ja maka ainihin mudawwana da ka shiga cikin birnin Kano. Saboda ba turanci shi kenan ba shi da ilimi ko? Waye ga maka ilimi turanci? Chinese turanci suke yi? Mandarin suke. Wasu na da ilimi. Japan masu bauta ma gunkin Mikado turanci suke yi? Wanda aka zo aka yaki kwakwalwar muka mai da wani turanci wani kayan gabas mai ƙanshin ɗan goma. Ni ban ce karo ku je ku koya a yi ta yi. Amma dai a yi da manufa, a yi da aƙida mai kyau. Kar ka yi boko aƙida, ka yi boko manufa, boko imani. In ba haka wasu ya zama boko ko a wuta. Allah ya kiyashe mu. Kaɗan kenan ƴan uwa masu girma abin da ya kamata, kuma ina ina roƙo Allah ta'ala ya baka abin da ka nema, ya ba mu gaba ɗaya. Na tambaya. Shikenan? To mu je ga aya ta gaba. Za mu tashi aya mai lamba 32, suratu al-A'raf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل من حرم زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Aya mai lamba 32 a sura mai lamba 7, Al-A'raf. Kuma wannan karo na ɗauko daga tafsirin Ibn Kathir ne, Al-Quran Al-Azim, tafsirul Quran na Ibn Kathir. Ibn Kathir ad-Dimashqi Abu Amr, daga cikin almajiran Ibn Taymiyyah. Tafsirin shi kace shine kusan aji na biyu inda ya tafsiri bil ma'thur. Farko ku ɗauko tafsirin al-Imam at-Tabari Abu Ja'far, limamin mufassirin. Tunda Ibn Kathir ba kashin yarwa ba ne, shi yana fassara Qur'ani da Qur'ani. To Allah ya ce qul man harrama zinata Allah allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq. Ibn Kathir ya ce يقول تعالى ردا على من حرم شيئا من المآكل أو المشارب أو الملابس من تلقاء نفسه. كلام ابن كثير. Allah yana magana ne, yana raddi akan waɗanda ke haramta wani abu na daga abinci ko abin sha ko tufafin sawa, kawai mutum ya ce haramun ne bisa raɗin kanshi, min ghairi shar'in min Allah, ba wai wata shari'a bace daga Allah ta ce da shi ya faɗi haka ɗin. Ƙul, ka ce ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ga ya ha'ula'il mushrikin alladhina yuharrimuna ma yuharrimuna bi anfusihim alfasila ibtida'ihim, wane ne ya haramta muku kayan ado wanda Ubangiji ya samar? Hiya makhluqatun, ai Allah ne ya halitta muku su. Na'am, ga waɗanda suka yi imani da shi su ci amfaninsa a duniya, har ma kafiran, shine wa in sharikahum fiha al-kuffar hubban fi dunya. Ko da kafirai sun yi tarayya da muminai wajen cin alfanun kayan halitta, ashe asalin kayan more rayuwa asali na muminai ne kawai. Ah, to wane ne zaka yadda ka bashi alkhairin ka bai maka da'a ba? A cikin littafin Uddatu Sabirin da muke karantawa, Ibn al-Qayyim ya ambaci wani malami da wani mutum ya ce da shiga bata malami sabo ba zan iya ba. Ce to sam, ya ce ba zai ba. Sai ce to shikenan, tunda kana ce ba za ka bar sabo ba, wannan baka shawara ka yi ɗayan abu huɗu. Na farko dai, ka daina cin arzikin Allah. Ba ka yi ba cin tuwo, ba ka yi ba shan ruwa, ba ka yi ba cin amfanin duk abin da Allah ta yaya ya baka sannan ka saba mai? Ka daina cin kayan shi. Ce to ai malam, ai ba zai yi ba. Ce to ashe kana da hankali ke. To shikenan, sai ka je ga na biyu. Na biyu, ka daina taka ƙasar shi. Ba kai ba sake ta. Ce to malam, ina zan taka? Ce kai ka sano. Ai kai ka ce ba za ka bar sa, ni ko na baka mafita ne. Ka daina taka ƙasar Allah. Yace malam, in taka ina? Yace oho. Yace to na ji. Na uku, ka fita daga duniyar nan tashi, ka je wata duniyar da ba shi halice ta. Kaga shikenan ba ruwanka da Allah kenan. Malam, ina zan tafi? Ce oho. Ce to ai ni kaina kayan shi ne. Ce to ka san haka kake wannan wautar? Ka je inda ya fito mai ba da amsa. Yace to na huɗu, duk in ka ki, ka bari in an je lahira, idan Allah ya ce khuzuhu faghullu, ka zara hannu ka kutufe su mala'iku. Yace a a ba zai yiwu ba. Yace to shike. Ashe kenan rashin hankali ne ka ce wai kai ba za ka iya daina sabo.
Kun gane magana? Shi yasa ba azanci ba ne wani ya ce to ai ni haka Allah ya ne mai fishi ne ba ni da haƙuri. A wannan ai wulaƙanta kai. Kamar kana so ka ce ne kai in baka yi sata ba ba za ka hakura ba. Ka ga ka ci duka ku. Ashe dole rai sai kai mata tarbiyya. Wana hannafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Me yasa muka shigo da wannan maganar? Wato alaka ce. Kun gane ko? Gaya musu wane ne ya haramta kayan ado na Ubangiji wanda ya fitar a matsayin kayan daɗi na arziki. Ƙul gaya musu hiya lillazina amanu fil hayatid dunya amma khalisatan yawmal qiyam. Kayan kyale-kyale da jin daɗi, na'am, na waɗanda suka yi imani ne a duniyan nan, har da ma kafira. Amma khalisatan qiyam, ran lahira tasu nasu ne zalla banda kafirai ciki. Duk ni'ima an haramta musu. To da Allah ya ba da ni'imomi, sannan ka ce zaka ci ni'imar, ba za ka yi yanda yake so ba, shine hikimar shigo da wancan misali da muka ji a baya. An fahimci ayar ko? Gaya musu hiya lillazina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Gaya musu kayan kyale-kyale, kayan jin daɗi da zabar jado da yaƙutu da harir duk na masu imani ne a gidan duniyan nan, nasu ne khalisatan ran kiyama su kaɗai ke da shi. Ko da kafirai sun yi tare da su a nan duniya iya jin daɗin saboda rahamaniyar Ubangiji. Amma rahimiyya Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahim. Ban gane kun gane saƙon ayar. Yawwa. Kadhalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Haka muke yin daki-daki dangane da ayoyinmu ga mutanen da suke da ilimi. Allahumma ja'alna min alladhina ya'lamun.
Amin.
Qul.
قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
قل كجايا موسى إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. An gane ko? Qala al-imam Ahmad inji Ibn Kathir yakan fassara Qur'ani da riwaya, al-Qur'an bil Qur'an, al-Qur'an bis sunnah. Yace qala al-imam Ahmad haddathana Abu Muawiya haddathana al-A'mash an Shaqiq an Abdullah qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا أحد أغير من الله فلذلك حرم الفواحش. ابن كثير كده يكورو رواية har zuwa ga malam al-A'mash Suleiman ibn Mihran wanda suke kiransa wato al-kitab, littafi ne saboda tsabar hadda kawai. A'mash. An gane ko? Yake cewa manzon Allah ya ce ai babu wani mai kishi da yake Allah, shi yasa ya haramta alfawahish. Alfawahish na ɓoye da kuma na fili. Wannan hadisi ya ce yana cikin al-Bukhari da Muslim. Saboda haka gaya musu abin da Allah kawai ya haramta shine alfawahish na ɓoye ko wanda ya da na ɓoye. Menene fahisha ta bai ta fili? Misali zinace zinace. An gane ko? Da abin da ya shafi wai namiji a wurin namiji, ana ai dabbanci ne, raƙumanci, fasadi ne, mace da mace, a'udhu billah, musahaqa, giya, caca, fashi, yaudara, gulma, waɗannan su ne alfawahish da muninsu ya kai an san su a fili. Wa ma batan, da kuma abin da ya ɓuya na alfasha. Kamar me? Hasada alfasha ce. Shine jin haushin ni'imar da Allah ya yi ma wani, kana burin ni'imar ta gushe, ko da kai baka samu ba. Wannan ita ce mafi munin hasada, inji al-Imam Al-Ghazali.
Idan muna magana fahisha ta ɓoye, hasada na ciki. Yace hasada ita ce ka yi burin dan me Allah ya yi ma wani ni'ima, ina jin haushinta. Ilimi, dukiya, sarauta, farin jini, ni'imomi na Allah. Sai ka ji kulli a zuciyarka. Sai ka yi burin ina ma ya rabu da ni'imar, ko da ni ban samu ba, a yi tawarwatse. Su mafi haɗarin hasada kenan, a matsayin fahisha ta ɓoye. Tunda hasada in mai yin ta bai bayyana ba, za ta ci gaba da nukurkusa shi ne, sai lokacin da jalli ya zo, sai Allah ya matsa shi, sai ta bayyana fili. Allah ka kare mu. To hasada kashi na biyu, mutum ya yi burin ni'imar ni'imtacce ya rabu da ita don ta zo gare shi. Ba ta kai ta farko muni ba. Ta farko ya rabu da ita ko da bai samu ba. Kashi na uku na hasada, baya burin wani ya rabu da ni'imarsa, ta sha zamanta inda take, amma bai da afin shi ba. Kaga wannan mahaukaci ne. Domin a rayuwa ko yatsunka ba ɗaya ba ne, yadda ka fi dole a fika. Wa fawqa kulli dhi ilmin Alim.
Alim.
Kuɗi an fika, sarauta an fika. Gaba ɗaya ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalil, har a koma zuwa ga mai duka gaba ɗaya. Waɗannan su ne classes na hasada a matsayin misali na me na fahisha wadda take ta ɓoye. To Allah abin da ya haramta kenan, ma zahara minha ma batan, wal ithma, kuma Allah ya haramta al ithm. An gane ko? As-Suddi, inji Ibn Kathir, yake cewa al ithmu wal baghy bighayri al, menene al ithm? Yace amma al ithmu fal ma'siyah. Dukkanin aiki na sabo ana kiransa al ithm. Kenan ƙarya ithm ce, annamimanci ithm ne, yaudar da sauransu misali. To Allah ya haramta wannan. Wal baghi, Allah kuma ya haramta baghiyu. Menene baghi? Sai malam ke cewa al baghiyu huwa ta'addi ila nas. Yau mutane shishigi, kai musu ɗagawa, ka shiga haƙƙinsu, ka zalunce su. Ya haɗa da yaudara, da zamba cikin aminci, da annamimanci, da sharri iri-iri. Masu yi kuma duk za su gani ba da jimawa ba. Allah ka azurta mu da tuba daga ƙazanta irin ta zuci. Ka kuma azurta mu da in mun gane abu kaza tsiya muka yi, kar mu yi girman kai mu tuba. Dan mushkilar girman kai shine batrul haqq. Ga gaskiya ga da sai ka keta. Wa ghamta, sai ka zama dan uwan shedan kenan. To Allah ya tsare mu. To duk Allah ya haramta waɗannan abubuwa da yin albaghyu, transgression, ka shiga haƙƙin wasu bighair, ba da kuma cancanta da dalili ba. Cikin abin da Allah ya haramta, wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Ku shirkata Allah da wani abin da Allah bai saukar da dalili ba. Wanda ya bauta ma gunki a ya shirka, kuma ya wahalar da kanshi. Saboda abin nan da mai shirka yayi, yo yayi abu ne wanda yake Allah bai saukar da dalili akan shi ba. Allah ya hana wannan. Sannan kuma kun sani dai mafi girman laifi da in an mutu ana yi haihata ya ta babu gafara, shirka. Domin ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik faqad iftara ithman azima. Aya 48 cikin suratu An-Nisa. Aya 116 ya ce faqad dalla dalalan ba'ida, duk sako ɗaya ne. A aya 72 cikin Al-Ma'ida ya ce wanda ya shirka ba shi da mai taimako. Mafi haɗarin abin da mutum zai tinka lahira da shi ne shirka. Kuma shirka tana da haɗari, tana ɓuya a jikin ɗan adam yanda tururuwa ke ɓuya akan baƙin dutse cikin duhun dare dilip. Tana da haɗari. Shi yasa addu'a tabbatacciya, Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an wa ana a'lamu wa a'udhu bika lima la a'lam.
Ya Allah, ina neman tsarin ka in yi shirka da kai da wani abu kuma bayan na sani. Wanda ne ban sani ba, Allah ka yafe ni. To kar ku yi shirka da Allah, sannan kuma wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, ku jingina ma Allah abin da bai faɗi ba, ko ba ku sani ba. An gane ko? Shi yasa Allah yake faɗa a cikin sura mai lamba 16 cewa wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaru al-aya. Kada ku kirkiri ƙarya ku jingina wa Allah wanda bai saukar da hujja akai ba. Laifi ne ka ce ai Allah ya ce kaza, ina aya? Ka ce ban sani ba. Ah, to ai kai ma Allah kai. A kul ka dangana ba ka ce Allah ne ba ka da dalili, ko annabin Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ka dangana zance gare shi babu kyau. To ma'ana ayar tana nuna mana, tana rusa abin da su waɗancan kafiran suka yi na haramta ma kansu daɗaɗan abubuwa wanda Allah bai haramta ba. To tunda ba su ba ne haram, ya ce to ga abin da na haramta ba abin da kuka yi ba. Shine saƙon. Ku kalli alaka tsakanin aya ta 32 da kuma ta 33. Wali kulli umma.
ولكل أمة أجل فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Na'am, a ci gaba da fassara wannan aya, bari mu kuma bai kaɗan ɗauko wata magana ta Ibn Kathir ƙarƙashin ayar da ta wuce. Da ya zo magana kan ku danganta ma Allah abin da bai faɗa ba, sai ce misali a ce Allah na da ɗa, abin da Kirista ke faɗi. Kaga yi ma Allah ƙarya ne wannan. An gane ko? Yi ma Allah ƙarya ne wannan. Wannan shine misalin da na tsinta cikin tafsirin da yi. Wali kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ajalinta. Qala Ibn Kathir, wali kulli ummatin ay kulli qarnin wa jilin. Haka ya fassara umma. Wali kulli ummatin ay li kulli qarnin wa jil. Menene qarn? Yawanci shekara 100 shine qarni, kamar ka ce century. To shine umma kenan. Jil kuma shine kamar ka ce ainihin generation. Misali sun ce generation na mutane shekara 30 ne. Da ɗan shekara 30 yau, da ɗan shekara 90, duk suna cikin ƙarni da suna cikin wato loto na zamani guda ne. Ko ba haka ba? Da wahala a ce kana ɗan shekara 200 yana raye da mu a yau ko misali. Kaga ya shiga cikin wani jil wanda yake ba namu ba. To sai Allah ta'ala ya ce, wali kulli ummatin ajal, kowace al'umma tana da ainihin ajalinta. An gane ko? Kuma kalmar umma takan zuwa Qur'ani a ma'anoni daban. Kun sana daga cikin style ɗina na faɗi kalma ɗaya ta zo a ma'anoni daban-daban, alwujuh wan nadha'ir. Umma takan zo tana nufin lokaci, dan ya ce wadda kara ba'da ummati. Ko ba haka ba? Sai ɗan saƙon annabi sai ya tuna ba'da umma. Umma ana nufin me? Lokaci. Inna Ibrahim kana umma. Umma takan zo ana nufin mutum fitacce wajen da'a da sauransu misali. To amma nan umma tana nufin jama'a ne. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum la wa ana rabbukum fa'budun. Fattaqun na cikin sura 23 aya mai lamba 52, fa'budun aya 92 cikin al-anbiya. Wancan cewa ce wa inna hadhihi ummatukum wa ana rabbukum fattaqun al-mu'minun, wannan kuma fa'budun al-anbiya. Amma sako ɗaya ne, ummatukum ummatan wahida. Da fata an gane ko? Da haka ya'ani Allah ta'ala sai ke cewa wato wali kulli ummatin ajal. Ibn Kathir na gaya muku cewa abin da ake da umma ay qarnin wajil, ay ajalun, kowace al'umma akwai ajalinta, wato miƙati na rayuwa da za su yanke gabanin samuwarsu. Jama'ar da ke ban ƙasa a yanzu, Allah shi san adadinmu a duniya yau, akwai lokacin da Ajalinmu zai tafi wata jama'a ce. Ai kaga jama'ar da suka gabace mu ba su rayu a zamanin wannan ci gaban da ake da shi. Jil ne ai. Mu ma wani abin da kuke gani na ci gaba na intanet da telescope ƙauyanci ne nan gaba. Yanzu kuna zamanin ainihin AI, artificial da chat wace ce ne? Ka iska wai na'ura ta kwaikwayi mutum. Ba ni ka za ta baka misali. La ilaha illallah. To jil ummar da ta gabata ba ta ga wannan ba. In ka koma can can farko, sahabai ai ba su ga mota ba. Ko kuwa? To nan gaba in dai rayuwar ba ta tashi ba, akwai yiwuwar namu ne zama ƙauyanci. Yanzu ba suna magana ma a daina amfani da waya ba, kuma je zuwa ga ina? Shekaru 50 da suka wuce akwai wayoyin hannu? Kaga wayoyin nan fa ni ina gani duka duka shekaru 20 da suka wuce. Ni a Kwatano na fara ganin mace da wani ce, to mece ce wannan? A Kwatano mace ce wannan bishi ne wayan hannu. To gashi ma mai duniya yau. Har almajiri akwai waya yau. Da kana da Surayya, wacce suke kira Turaya, ai ba Turaya ba ne, Surayya. Tauraruwa ce mai ƙololontuwa. Sukan ce, "If you can be there, you can call from there." To ta zama ƙauyenci ma a yanzu. Irin su BlackBerry don aje su yau. Gaba dai, gaba dai. Wani ce nan gaba ma wata cin abinci da kwamfuta za a yi. Allahu Akbar. To kaga jil ne, jama'a ce ta wuce. Kuma kowa da irin salon da Allah ya ba su. Yanzu ba akwai mota mai amfani da wutar lantarki ba? Ko wutar hasken rana ne? Mota. Shi kan shi mai ɗin ma na ainihin petrol ana son a yi bankwana da shi misali. Allahu Akbar. Wa li kulli ummatin ajal. Kowace al'umma da lotonta da lokacinta yankakke. Fa idza jaa ajaluhum, idan ajalinsu lokacinsu ya zo na yankewa gabarin mu'amala a rayuwar nan, la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Wallahi ba za su yi latti na sa'a ɗaya ba, za su tafi. Wala yastaqdimun, ba za su yi hanzari su je kafin lokacin. Kenan mu da muke raye a yanzu ba makara muka yi ba fa. Waɗanda kuma ke kabari a yanzu ba wai sun yi hanzari ko sun yi sauri ba ne. A li kulli ajalin kitab. Lokaci ne kawai. To shine saƙon wannan aya, Allah ya ƙara mana fahimta.
Amin.
Ya bani Adam.
يا بني آدم إما يأتينكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Ya bani Adam, ya ku ‘ya'yan Adam, imma ya'tiyannakum rusulun minkum yaqussuna alaikum ayati. Al-aya. Ibn Kathir sai ke cewa, anzara ta'ala, magana Ibn Kathir, Allah ya ji kanshi.
Amin.
Anzara ta'ala, Allah ta'ala ya gargaɗi bani Adam, annahu sayab'athu ilaihim rusulan yaqussuna alaihim ayati yubashshirun wa yuhadhdhirun. Ya ku ‘ya'yan Adam, idan wasu daga cikin manzanni na suka zo muku, menene bambanci? Amma annabi ba a ce ya faɗa ba. A wannan kuskure ne. Ko kai almajiri an ce ka faɗa ne. Ballantana annabi. Kyakkyawan definition na bambanci shine ka ce manzo yakan kawo littafi da sabuwar shari'a. Ko ba ka ba? Annabi ko ba lallai ba ne, amma zai iya da saƙo ai. Araftum?
Na'am.
Saboda haka yani idan manzanni na suka zo muku, yaqussuna alaikum ayati, suna karanta muku ayoyi na, to ku bi. Faman ittaqa wa aslaha, Duk wanda ya tsoraci Allah ya kuma gyatta aikin shi, to fala khawfun alaihim, babu tsoro gare su. Haka ne ko?
Na'am.
Wala kuma za su yi bakin ciki ba. To barin tambaye mu, da mutum ya zama salihi, salihin mutum gyararre, da ya zama mai gyara, wanne fi lada? Tsakanin ka zama salihu da muslihu, wanne fi? Kai salihi ne a karan kanka, amma ba ka gaya ma kowa abi Allah, ka ce a'a, tun da na gyaru ba rana da kowa. Salihi ke. Shi ko muslihi yana faɗakarwa. Wanne fi? Ayo sai ma faɗa? Ai shi salihin nan baya magana, azaba in ta zo shine loma fari wallahi. Ta kan shi za a fara. Ai haramun ne ka gaban na kai shi. As-sukutu al-munkar munkar. Wa ma kana rabbuka liyuqadhil wa ahliha muslihun. Eh. An gane ko? Wato Ubangiji baya alhali mutane suna ainihin islahi. A wata aya ghafilun, wanda ba a karantar da su ba. Saboda haka dole ne islahi. To nan ayar ta zo ne famanittaqa wa aslaha. Daga aslaha yuslihu islaha. Af'ala yuf'ilu if'ala. Saboda haka duk wanda ya tsoraci Allah ya kuma gyara aiki, to babu tsoro gare su, ba kuma za su yi bakin ciki ba. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
والذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Allah ya ce waɗanda suka ƙaryata ayoyinmu, an gane ko? Suka yi girman kai gabarin ayoyin, ula'ikal mawsufuna bima dhukir, masu zama ne cikin wutan zama mukhallada na har abada. Na'udhu billahi minan nar.
Amin.
Na'am.
فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم؟ قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين.
Aya mai lamba 37 kenan cikin sura ta muka yi Al'araf. Qal, Allah ce faman azlamu, ay la azlama. Faman nafyu, wane ne yafi zaluntar kanshi? Ai ba mafi munin zalunci mimman iftara ala Allah kadhiba, sama da wanda ya kirkiri ƙarya ya danganta wa Allah, aw kadzaba bi ayatihi, ko ya ƙaryata wasu daga cikin ayoyin shi. Ula'ika, ire-iren waɗannan, yanaluhum nasibuhum min alkitab, rabonsu da Allah ya rubuta a cikin littafi na azaba zai kai gare su. Hatta idza ja'atuhum rusuluna, suna nan a cikin fagamniya da kwazara kwazara irin ta halaka da sako, har lokacin da ja'atu suna manzannin su zo gare su. Su ne mala'iku kenan. Yatawaffawnahum, suna kwasa kuka ce suna zare rayukansu. Qalu, sai mala'iku su ce da su, aina ma kuntum tad'una min dunillah, ina iyayen gijin naku da kuke bauta musu da kuka bar Allah, ina suke? Qalu, sai suka ce dallu anna, ba mu gansu. La ilaha illallah. Haka suke cewa Duk wanda ka bi shi ya ja ka zuwa sabon Allah, ka bi shi, to fa sai kun yi tsinatayya kiyama ta tsaya. Kai ka ja ni, to a ba ne na ja ka ba. Shi yasa kar wani ya ja ka zuwa ba daidai ba. In dai mahaifi ba zai ce ka saba ma Allah ka bi shi ba, to ina ga wani wanda bai kai shi ba ko. Wa in jahadaka me fala tuti'huma wa in jahadaka ala an tushrika fala. To in dai haka ne kuwa mahaifi kenan ko mahaifiya, to me zaka ce game da wanda yake bai kai matsayin ba? Saboda haka yani sai su ce dallu anna, sun bace gabarinmu, wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin. Za su kafa shaida a karan kansu cewa su lalle kafirai ne. Qala dkhulu.
قال ادخلوا في أمم قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار.
Na'am.
كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار. قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون.
Qala dkhulu fi umamin qad khalat min qablikum. To shikenan, tunda dai sun zo suna sun ce an tambaye su ina gumakan da kuke bauta, suka ce ba mu gansu. To sai Allah ya ce gaba ɗaya udkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinn wal ins. Ku shiga wuta tare da jama'un da suka zo gabanin ku, sun riga ku shiga wuta kuma ku shiga. Daga cikin aljannu da mutane finnar. Wannan kenan. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk lokacin da wani yanki na 'yan wuta suka shiga sai su fara tsine ma junansu, ta ga abin da kuka ja mana a duniya, Allah wadai da abu shine, sai su tsine ma junansu. An gane ko? Shine Ibnu Kathir yake cewa wato إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Kaga abin da zai faru kenan a lokacin da waɗanda aka bi ko kuma suka bi, attaba'u tubi'u, za su yi baran-baran bara'a daga wanda suka bi su. To shine Ibnu sai ɗauko, Ibnu ka ɗauki aya ya fassara aya da ita. Kaga wannan aya sai ya koro wannan aya ta cikin Bakara dan ya fassara wannan da take cikin Suratu Al-Araf. Shine tafsirul Qur'an bil Qur'an. Araftum? Tam. Saboda haka ku shiga cikin al'ummomi da suka shiga wuta gabaninku na daga mutane da aljanu da mutane. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha daraku fiha. Har lokacin suka yi kacibis a cikin wutar, face to face. La ilaha illallah. Okay, kai kake jan mu zuwa gomboka. Da na kira ka, na sa maka igiya, ba bi na kai ba? Abin da zai faru ke. Ba kai ka ce mu je mu kashe wani. To da aka kashe aka samu kuɗi, ba mu raba tare ba? Ina ma na rayuwa. Wallahi abin da zai faru ga masu wannan kenan in ba su tuba ba. Ya ku masu kidnapping, ku tuba kafin ajali ya zo. Ya ku masu sace kuɗin gwamnati, Ku bar jama'a cikin wahala, ku tuba. Ya ku masu ainihin murda fassarar Qur'ani da son zuciya don goyon bayan bid'a, ku gyara shi suna haɗari. Wallahi al'azim shi fi haɗari. Kitabullah da kowa tafsiri tafsiri. A dinga ma ayar Qur'ani murɗe ɗaiɗuwa. Ta baki wanda ya ce in ka isa ka ɗauki muktasar ka fassara mana. Hato muktasar Allah ne rubuta shi, magana ne Shehu Khalil ne na Misra. Amma karanta muktasar mana. Waruddida wa kutiba wa qila wa fiha karahatul aj wa sukutu alal kaymaht. Menene kaymaht? Ba za ka iya. Ɗauko muqama ta Shehu Hariri. A to Qur'ani shine aka rena ko. Da masu tamsiri, da masu tafasiri, da masu tamsili. Kitabullah ya karim. Mamattaba littafin Allah. To duk suna cikin waɗanda a wannan lokacin za a yi kace su. Hatta idza daraku fiha, har lokacin da suka yi cirko-cirko suka yi riskekeniya a cikin wutar. Me zai faru? Qalat ukhrahum liulahum. Waɗanda suka shiga daga ba su ne ukhrahum. Za su gaya ma first batch da suka halaka da su ne ulahum. Sai su ce da su rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim azaban dhi'fan minan nar. Ubangiji waɗannan su suka batar da mu, wanda suka ba da shigo, Allah ba su azaba ninki ba ninki daga wuta. Qal, sai Allah ce li kullin dhifun, kowannen ku da riɓanyi na azaba da suka ja ku, misa kuka bi su? Ba na magana kenan. Ai ni wallahi ni wannan abun satan nan wani ne ce mu yi. In ya ce sa hannu a wuta za ka sa? Ɗan adam akwai shi da ƙoƙarin ya wanke kanshi. To kada mumini ya kai ga wannan jalli, Allah ka tsare mu. Likullin dhifun wa iyyakum, kowanne yana da riɓanyi na azaba, walakin la ta'lamun. Sai da baku san plan ɗin Ubangiji ba. Eh. Shi yasa ko mutum ne da yake sayar da kayan sata, wallahi kar ka yi ciniki a wurin shi. Allah, saboda ka tsare mutuncinka. Saboda idan ka ce okay mutumin nan yana sayar da waya ta sata, amma a lokaci guda kuma yana da harkoki masu kyau. To ban sani ba wayan nan mai kyau din ce ko ta sata ce. Menene zaman ka lafiya? Ba shi kadai ba ne. Saboda idan ka ce kila ba ta sata ba ce, to kuma kila ta sata ce. In aka cikume shi zai ciko muka. To mafi alkhairi sai ka nisance shi. To balantana kuma a ce ka yi tarayya wajen aiki na banza wanda ba shi da kyau. اللهم أعز الإسلام والمسلمين.
آمين.
وأذل الشرك والمشركين.
آمين.
وانصر عبادك المؤمنين.
آمين.
اللهم انصرنا على الكافرين والمنافقين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
اللهم اجعلنا من أتقاء شهر رمضان.
آمين.
اللهم تقبل صيامنا.
آمين.
وتقبل قيامنا.
آمين.
واجعلنا من الفائزين.
آمين.
يا أرحم الراحمين.
آمين.
يا أكرم الأكرمين.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين.
آمين.
والحمد لله رب العالمين.